Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da kuma sauƙaƙƙun hanyoyi wanda mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau zan yi bayani ne akan bambancin da yake tsakanin ƙanƙancewar gaba da kuma noƙewar gaba.
Gidan Magani, ku danna subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Wannan matsalar ba wai guda ɗaya ba ce ba, matsaloli ne kala biyu mabambanta, dukkaninsu sukan iya samun ɗan adam, wato namiji kenan. Ƙanƙancewar gaba shi ne kawai abunda yake iya zamantowa matsala ko illa, amma noƙewar gaba bai fiye zama matsala ba, sai dai in dama matsalar ce ta haddasa shi. Don haka hanya mafi sauƙi da zaka iya gane cewa matsalar ƙanƙancewar gaba ce ta same ka ko kuma a'a noƙewar gaba ne kake fama da shi. Da farko, wanda yake fama da matsalar noƙewar gaba, a duk lokacin da sha'awa ta tashin masa, to gabansa zai yi tsayi kuma yayi kauri yanda dama yake, kuma ba zai kasa gamsar da iyalinsa ba. Wannan shine noƙewar gaba. Hakan yana faruwa ne dalilin yanayi na weather na sanyi. Idan sanyi ya shigo an fi samun irin wannan abun. Don haka mafi yawa ma hakan bai fiye zama matsala ko damuwa ga lafiyar mutum ba. Ma'ana, abunda ake nufi, matsalar tafi faruwa ne a lokacin hunturu, don haka haka bai fiye zama matsala ko damuwa ba ga mutum, sai dai in mutum ɗin ne ya damu kansa da kansa. Shi kuma wanda yake da matsalar noƙewar gaba, abunda ya fi hanyar da zai iya ganewa shine idan sha'awa ta tashi gare shi, gabansa ya tashi, tsayinsa yana raguwa daga ainihin tsayinsa na asali. Wataƙil da ya san yana da inci 7, sai ya ga ya dawo inci 6 ko inci 5, ko kuma da yana da kaurin inci 2, sai ya ga ya dawo inci 1.5 misali. To hakan shine ƙanƙancewar gaba ta same shi. Amma da yawan mutane ba su san wannan bambancin ba, don haka ko da yaya ka je iskar sanyi ta busa ka, ka ga gabanka ya noƙe, sai ka zo kana tunanin cewa ƙanƙancewar gaba ta same ka, ba kuma haka ba ne. In dai har gabanka in ya tashi zai yi tsayi, yayi kaurinsa yanda yake, to ba ƙanƙancewar gaba kenan ba, noƙewar gaba. Shi kuma bai fiye zama matsala ba. Don haka mutumin da kawai gabansa ba zai noƙe ba shine wanda ko da wane lokaci cikin sha'awa yake. In har ba haka ka kasance ba, to dole ne gabanka ya riƙa noƙewa. Amma idan kana so ka daina fuskantar hakan, to sai dai ka yi ƙoƙari ka yi amfani da magungunan da za su taimaka ma ya zama kai ma ko da wane lokaci kana cikin sha'awa ɗin. In kuma ba haka ba, sai dai ka riƙa yawan tsarki da ruwan ɗumi. To hakan ne zai hana Gabanka ya riƙa noƙewa. Amma shi wanda yake fama da ƙanƙancewa, to fa dama a baya, bidiyoyinmu na baya, mun yi bayani akan magunguna kala daban-daban da mutum zai iya amfani da su domin ya rabu da wannan matsala ta ƙanƙancewa. Don haka wanda bai kalla ba sai ya bi bidiyoyinmu na baya. Idan ka yi mana subscribing, za ka ci gaba da samun sababbin bidiyoyinmu. In kuma ba kai ba, sai ka daure ka yi. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.